Adna haddin min maqamihi shine mutum ya ce manzo Allah yana tare da mu, saboda ayoyin Qur'ani sun tabbatar da cewa wanda ya gaza annabi, mabiyin annabi na kololuwan ƙasa, inda ya yi imani ya mutu da imanin, ba a ce masa ya mutu. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Ubangiji ya ga mana farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim, har idwa ƙarshe. Au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Ubangiji yana gaya mana cewa wa'lamu anna fikum Rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al'amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashiduna fadlan min Allah wa ni'ma. Ayoyin Qur'ani daban-daban wanda Allah yake gaya mana annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu. Fa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ubangiji yana gaya mana cewa lalle annabi Muhammadu yana tare da mu. Wanda ya mutuwan shahada ma ba a ce masa ya mutu, kuskure ne wanda ya mutuwan shahada aka ce masa ya mutu. To yaya muke? Matsalar da take faruwa shine wani dan uwansu ya bar duniya, sai ya mutu yana la ilaha illallah. A gaban su ya mutu yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai suka ce to su fa wallahi dan uwansu nan ba za a wanke shi ba, haka da a turbuɗe shi kawai, kai shi za a yi, a kai shi makabarta, tunda ya mutu mutuwan shahada. To shahidi kashi biyu ne. Shahidi kashi biyu ne. Akwai shahidul ma'araka, akwai shahidu ghairil ma'araka. Akwai wanda ya mutuwan shahada, ya mutu da la ilaha illallah, amma ba a filin yaƙi ba. Wannan ba a ce masa shahidi da ba za a wanke shi ba. Shahidin da ba a masa wanka shine shahidin da ya mutu a filin daga na yaƙi wajen ɗaukaka kalman Allah la ilaha illallah. Amma ba dan haka ba da sayyidina Rasulullahi sallallahu ba za a wanke shi ba. Ka san sayyidu shuhada shine annabi Muhammadu alladhi wai manzo Allah sallama ba sayyidu shuhada ba, bata baki wanda wallahu yashhadu innaka la rasuluhu. Allah ma da kansa sai ya shaida akan ka ya Rasulullah. To shahada din dama ka shaida da annabi ne kake zama shahidi. To idan annabi sai ka shaida shi ka zama shahidi, to ai shi ba sayyidu shuhada ba ne. Wato bi shahadatihi taqumu shahada, sai ka shaida da shi shahadar da ta tabbata kai shahidi ne. To ta yaya zaka jingina wa manzon Allah mutuwa? Sai a ce to ai shi ai annabi an wanke shi. To ƴan uwa bari ku fahimci hikimar wankewar. Shi manzon Allah ba shahidi ba ne na ma'araka. Wanda ba a wanke su su ne wanda suka mutu a filin dagan yaƙi, wannan ba a yi musu wanka. Duba da hadisai daban-daban da suka inganta, musamman hadisin Hanzalatul Gasil, wanda shi ma an rawaci cewa manzo Allah sallallahu a lokacin da aka yi yaƙi ɗin nan, Hanzalatul Gasil, a yana tunanin yaƙin Uhudu ko makamancin haka. Hanzalatul Gasil ɗaya daga cikin sahabban annabi ne wanda annabi sallallahu ya ce ina Hanzala bayan an gama yaƙi, aka je aka zo da shi. Manzo Allah ya ce ma balu Hanzala taksirul mala'ika, yaya Hanzala shahada yayi amma mala'iku kuma na ga suna wanke shi. Sai sahabbai suka ce to a'a, suna zaune sai ga Hanzala an taho da shi. Annabi na daga wajen sa yana gaya musu wannan. Ana zuwa manzo Allah ya ce salu an zawjatahu, je ku tambayo matansa ya aka yi Hanzala shahidi ne amma kuma na ga mala'iku suna masa wanka. Ta ce ya Rasulullahi, Hanzala ya tafi da janaba a jikinsa, wannan ta sa mala'iku suke masa wanka. Manzo Allah sallallahu yake cewa to wannan janabar da ke jikinsa yasa mala'iku suke masa wanka. Sai ya zamto a Hanzalatul Gasil, sahabbai suka ce fara'ina ra'sahu yaqturu ma'an, sai suka kawai ruwa yana zuba a jikinsa, yaf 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 yaf, ruwa yana zuba a kansa, ruwa yana zuba a jikinsa. Hanzalatul Gasil, domin misdakan li qawli rasulillah, Allah ya gaskata annabi. To a nan ƴan uwa shine idan ɗan uwanka ya mutu yana la ilaha illallah, tabbas shahada yayi. Kuma wanda ya mutu yana shahada bai yi mutuwa na ya mutu ba. Mutuwa yanda wasu suka ɗauki mutuwa ta bambanta da yanda take a musulunci. Mutuwa ba shine al'adamul mahad ba, a'a. Mutuwa ba shine narkewan abu ya lalace ba, ba haka ake nufi da mutuwa ba, a'a. Mutuwa shine intikal min hayatin dunyawiyya ila hayatin barzakhiyya. Mutuwa shine mutum ya bar rayuwar nan gidan Ya koma asalin rayuwa kuma ta barzakh. Ya za mu gane haka, yan uwa? Shine ai gangan jiki ba shine rayuwa ba. Wannan jiki nan ba ita bace rayuwa, domin idan an ce na mutu, tabbas za a ga wannan jikin da yanda take, za a ganta komai. Ido na biyu ba zai ɓace ba, hanci na ba zai ɓace ba, baki na, haƙwara na, ba abin da zai canza. Kawai dai asalin ni ɗin ne na yi intikali daga wannan rayuwar, zan koma kuma wani rayuwar daban. Shi sa Allah yake cewa: tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji yake cewa ni ne nake da iko, mulki na hannuna, yanda na halicci rayuwar duniya haka na halicci mutuwan nan. To da mutuwa da rayuwa dukkaninsu abu ɗaya ne. Yanda kake rayuwa a nan, ita ma halitta ce, ita ma mutuwar halitta ce. Saka to rayuwar duniya daban, rayuwar lahira na barzakhu daban, rayuwar lahira na asalin lahira daban. Saka wannan abu ne mai faɗi wanda yan uwa suna buƙatar su fahimci cewa idan mutum ya mutu, ba ana nufin ya mutu ne gaba ɗaya ya lalace ba. Wanda insha Allah wannan zai iya zuwa a wani karatun da muke tattaunawa mai dogon zango, insha Allah, idan mun zo bayani akan zatin Annabi sallama. Amma dai wannan karatu.